Sai ce sau uku ana ba shi kuɗi ya kashe Adamu Zango.
Shin wane ne wannan mutumi wanda ya so ya ga bayan jarumi Adam A. Zango? Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani labari da Awwal Danja, wanda ya kasance yana kwalliya a masana'antar Kannywood, ya bayar akan wani wanda aka biya kuɗi domin ya ga bayan shahararren mawaƙin nan kuma jarumi, wato jarumi Adam A. Zango, wanda Awwal Danja ɗin ya bayyana cewa an ba wannan mutumin kuɗi domin ya kashe Adam A. Zangon. Shin wane ne wannan mutumi wanda ya so ya ga bayan jarumi Adam A. Zango? Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton. A cikin wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta, an ga yadda Awwal Danja, wato Awwal Makeup, yake bayanin yadda wani mutumi ya bayyana masa cewa shi an ba shi kuɗi ne domin ya ga bayan jarumi Adam A. Zango, kamar da yadda Awwal Danja ɗin yake faɗa. Wanda shi ma jarumi Adam A. Zango ya ɗora wannan hoto a shafin nasa, na da ya ɗora wannan bidiyo na Awwal Danja a shafin nasa, inda Awwal Danja ɗin yake bayani, inda ya bayyana cewa mutumin da aka bawa kuɗi domin ya kashe Adam A. Zangon ne ya fito yake bayyana masa da bakinsa. Wannan bidiyo ya ɗaure mutane kai, sannan kuma ya bada tausayi, ma'ana dai ya sa mutane sun ƙara tausayawa shahararren jarumin nan, wato Adam A. Zango, inda har wasu ma suke ganin cewa eh, tabbas Zangon zai yi abu wanda ya fi abin da yake yi, ko kuma sama da irin abin da yake, ko ma sama da irin abin da yake yi ɗin. Domin kuwa a kewaye yake da mahassada da kuma 'yan baƙin ciki da wanda suke so su ga bayansa, kamar da yanda a cikin maganganun Awal ɗin duka mun fahimci wannan. Shin wane ne wannan mutumi wanda aka bawa kuɗi domin ya kashe jarumi Adam A. Zango, kuma ya fito yana bayyana, yana tona kansa asiri? A taƙaice dai irin wa'annan mutanen ne wanda ake ba su kuɗi domin su kashe wani, wanda kuma ganin karamci da kima da daraja ta Adam A. Zangon ne yasa ya fasa. Wanda kuma kamar yadda Awal Danja ya bayyana, wannan makashin fa ya bayyana cewa shi a yanzu ya zama masoyin Adam A. Zango, sannan kuma babu yanda za a iya ga wani zai cutar da Adam A. Zango bai shiga cikin wannan al'amari ba. Ma'ana dai duk wanda ya ƙoƙarin taɓa jarumi Adam A. Zango, to sai ya ga bayan sa.
Sai ce sau uku ana ba shi kuɗi ya kashe Adamu Zango, kuma duk lokacin da zai je kashe Adamu Zango, wallahi yana gano na a gurin. Sai muka samu guri muka faka. Bayan an sauke fasinja, ya ce a sauke, sai muka sauka. Sai nake ce mishi, kamar yaya? Sai ce ranar na kun je Zaria TJ Hotel, kun hau mota Siyana Wando, kun sauka ɗaki lamba kaza, kuna da mota kaza, kuna da kaza, ka je siyo kaza, ka amso kaza. Dukkanin abubuwan da ya gaya min, wallahi azim ba abin da ya faɗi ƙarya a ciki. Ya ce to kwanakin da kuka yi 13 a wannan hotel ɗin, wallahi da ni kuka kwana. Wannan ta tsallake. Sannan kuka zo Magadishu a ofis ɗinku hawa na biyu, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, haka ban Allah ya dinga karanto mini. Ya ce wallahi shi ma haka na zo da bindiga ta zan kashe shi. Nake ganin kai, ai abin da aka gaya min ɗin, saboda idan ya zo wajejen abin da yake gaya min shine tsayawa yake ya rinka kallon motsin Adamun da kuma irin yadda yake jin ana faɗin maganganu a kansa na alkhairi da irin alkhairin da yake ma mutane, ya ma wancan, ya ma wancan, sai ga to wai wannan me yasa zai kashe shi? Ka gane fa cewar hakki ne a kansa, Ubangiji yana kare sa da kansa. Domin idan da ba haka ba, ai ba ma zai tsaya har ya saurari abin da yake yi ba, ko ya ji ko ya gani, ballantana har nadama ta shigo a cikin sabgarsa. Ya ce karo na uku mun taho da ku a hanya, kuna tafiya, ban san ina za ku je ba, kuna da mota continue discussion mai ash lambar Kaduna, duk ya ƙara karanta mu. Ya ce kuna tafiya mota ku ko overheat yake ko mai ko ka ƙara tsayawa, nan ma na biyo ku. A ƙarshe ashe Katsina za ku tafi, har Katsina sai da na biyo ku. Ya ce dan Allah, dan Annabi ka nema mini,
Ilahi ka taimaki wannan bawa. Amin. Ka tsare da.
Dan Allah, dan Annabi ka nema mana gafarar wannan bawan Allah. Na tsaya na kalle shi, na ce dan Allah, dan Annabi, wannan abin da kake gamin da gaske ne? Sai ya ce mani wannan tarihin da na baka, mun haɗu da ku a TJ Hotel, mun haɗu da ku a Magadishu, mun haɗu da ku a hanyar Katsina, ka san an yi? Na ce ban san an yi ba. Ya ce to wallahi azimu mutum uku, mutum ɗaya bani kwantiragi akan in je in kashe shi. A ƙarshe fa cewa ya kai ni ba zan kashe Adamu ba. Kuma da suke nema su mai barazana da rayuwa, sai ya gaya mun wallahi duk mutumin da ya taɓa Adamu, wallahi sai ya taɓa shi. Sai ya koma shi ne wanda yake ba Adamu kariya. Adamu bai san wannan ba, ni yake gaya ma saboda ya san kusanci na da Adamu. Ƙarshe Na ce to ka zo mu je in haɗa ka da Adamu saboda Adamu ya san waye. Sai ya ce a'a, ai ka bani kawai mu ci gaba da tafiya a haka. Amma dai na yi alkawarin duk wanda ya taɓa Adamu in dai na gan shi, wallahi al'azimu sai dai uwarsa ta haifi wani. To bawan Allah yana nan raye baya raye yanzu ban sani ba, Allahu a'lamu. Wallahi wallahi wannan magana da nake ga muku ba molanka bace ba, gaskiya ce nake ga muku. To wanda aka nemi ransa, irin waɗannan abubuwan idan ana gaya maka, ana gaya maka, sai ka rasa wanne za ka ɗauka.